Shi duk inda wani dan a mutum hadisi yake, inda ya ɗauki Bukhari da Muslim, dole dole gaskiya ne. A ranar tashin alkiyama in ya ga iyayen manzo Allah aljanna sai ya ji haushi.
Ƙwarai, haka yake.
Ka san dalilin abin da zai sa ya ji haushi? A bacce ya je aljanna, shi ma kuma iyayen manzo Allah sun je, ina tabbatar ma in ya gansu, ko kuma ana tsaitsaye wajen hisabi ya ga an ce maza su wuce gidan aljanna, wallahi sai ya ji haushi. Ka san dalili? Bakin ciki zai yi, Bukhari yayi ƙarya.
Haka yake, gaskiya ne.
Saboda ai yanzu dagewar da yana ba Bukhari kariya, kowace ƙazanta ya yadda a goga ma annabi da a ce Bukhari ne ya ƙarya.
Haka yake.
Tun da kaga har kiyama Qur'ani ku an yadda a jawo aya a ce to ya za a yi da maganar Bukhari, ga yacin ya ce kaza, saboda haka aya nan ba haka take ba, da haka take ai da Bukhari ba zai ce kaza ba.
Yo.
To yau na farko duk abin da ka sani littafin addini ko wani asar na addini, wani gurbi na addini, su Bukhari sun ma wannan abu. Ka san dalili? Na farko abubuwan da suka yi maku Annabi Muhammad, kaga Allah ne ya aiko shi da Qur'ani ko? Allah ya aiko annabi da Qur'ani. Duk maganar da aka gani cikin Qur'ani wa ya faɗe ta? Annabi ne ya faɗe ta, dan ba Allah ne ya sauko da kanshi ba, annabi ya aiko. Haka ne?
Haka yake.
To amma in dai Bukhari ya faɗi magana, to shi duk darajar wannan Qur'anin za a ce to gara a ji maganar Qur'ani, Bukhari ya yi gaskiya. Ke man ɗaya.
Da.
To sai iyayen da suka haifi annabin wanda ya kawo saƙon, su Bukhari da Muslim sun musu ku, saboda an yadda dalilin ka a ƙaryata Bukhari da Muslim, an yadda a ce iyayen annabin suna wuta.
Ƙwarai ku.
Mu dawo darajar shi annabin da kanshi, duk irin darajar shi da Qur'ani ya faɗi, wa innaka la'ala khuluqin azim, ga darajojin shi. Dalilin Bukhari an yadda a ce yayi hitsari tsaye, saboda Bukhari yayi gaskiya dai, kada dai a ce an saba ma Bukhari.
Kuma a bola.
Eh, a ce yayi fitsari a tsaye kuma a bola, kuma bola ma ba tashi ba, ta wasu mutane. Eh? Su ba ta ƙaumin aka ce bolar wasu mutane. To yanzu dalilin shi Bukhari a bashi kariya saboda darajar shi, an yadda a liƙa ma annabi wannan abu.
Ƙwarai ku.
Wai aka miƙe tsaye aka ɗaga yatsa aka ce an yadda annabi ya kwarkwata, dan mi? Saboda a rufa ma Bukhari asiri, kada Bukhari a ce yayi ƙarya. Kuma ni abin da nake so in tambaye ku, shin waɗannan miyagun ƙazanta da ke cikin hadisai da kuka dage ƙiƙiƙaƙa dole sai sun tabbata, wai saboda daraja abun ne kuke so dole sai kun liƙa manzo Allah, koko duk ƙazantar shi dan a ruha ma Bukhari asiri ka a ce yayi ƙarya kuka yadda a liƙa ma annabi?
Gaskiya ne.
Ni ban taɓa ganin wanda ya zo duniya ya ku a addinin musulunci ya anshe daraja kowa. Yanzu sahabban ma an yadda a ce sahabbai sun yi faɗa, an yadda a ce sun yi rikici, an yadda a ce da iyalan gidan manzon Allah da sahabbai ba a shiri. An yadda dalilin mi? Saboda su Bukhari dai kasu ƙarya. Wallahi lazi. Shi yasa ai kai tsaye nake ce nan Bukhari ƙarya yake, nan Muslim ƙarya yake, dan kiman musulunci da darajar shi ta koma annabi ake aunawa da hadisi, ba wai hadisi zaka auna da annabi ba.
Gaskiya ne.
Shi annabi shine addini, shine dungurum. Da haka da an ja ma hadisi, auna shi da kima annabi. Idan yayi daidai da kima annabi shikenan, dama daraja ce, shi annabi mai daraja ne. Amma ba wai hadisin zaka ɗauko ka ƙaƙaba ka ce duk matsalar hadisin nan tunda dai hadisin an riga an waɗe shi to sai ka ƙaƙaba ma annabi shi. Saboda haka in tabbatar maka, saurara ka ji, da kai ilimi ya zama kayi ilimi kayi karatu amma baka san darajar manzon Allah ba, gare ya zama kai kuntukurin jahili ne amma kana ganin girman annabi.
Gaskiya ne.
Billahi lazi in ga maka wannan magana. Saboda idan ka je lahira, a batta an je lahira kai baka san kowa ba amma ka san manzon Allah, ka tsira.
Gaskiya ne.
A batta kuma duk wani marwaici ka san darajar shi, ka san kimar shi, kai matsalar ka shine duk abin da ya ruwaito ka yadda ka liƙa ma annabi, wallahi in ka je lahira ka samu matsala. A kiyaye.
Gaskiya ne.
A kiyaye, ba wai tsabar kai ta karatu ba, yi karatu amma wallahi tallahi ka san darajar manzo Allah. Duk ilimin da ya zama cikin shi babu sanin girman manzo Allah, wallahi jahilci ya shi.
Gaskiya ne.
Gare ya zama ka jahilci komai ma baka gane ba, da ya zama ilimi ne saboda tsabar ilimi ne ka gano annabi ya yi fitsari tsaye a wata bola, to gare ya zama a duniya wannan hadisin kai baka ma san inda yake ba, ya hiye ma mutunci.
Gaskiya ne.